Kowace rana a irin wannan lokaci ana samun ɗaya daga cikin bayin Allah ya tashi domin ya tuna ma mutane ko ya faɗakar da mutane wani abu da ya kamata mutanen su sani. Bai su san shi ba su san shi, a'a sun san shi sun manta, to su ƙara sanin shi domin su tuna da shi.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Allahumma amin.
Idan ba mu manta ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu ko kuma ya kusanto mu ko ma mun tsinci kanmu a cikin wata rana wadda ake ce ma ranar Arfa.
Na'am.
Wadda kowa ya sani ranar Arfa abin da ake yi a ranar yana ɗaya daga cikin farilla na aikin hajji, wanda idan ka rasa ta to shikenan hajji a wannan shekarar ka rasa shi. Ga kenan wannan rana wata rana ce mai matuƙar fa'ida da mahimmanci a wajen dukkan musulmin duniya, domin ko da Allah Tabaraka wa ta'ala bai baka dama ka je maka ba, to kuma ya ba da wata ibada wadda kowanne zai yi, wadda ko da baka kai wancan ba amma za ka samu wani gagarumin wata fa'ida mai matuƙar mahimmanci. Ita ce azumi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan azumin ina tunanin ko ina son ina ƙaunar ya kankare zunubin bawa wanda ya yi azumin don Allah na shekara biyu, shekarar baya da kuma shekarar gaba. To kaga wannan ba ƙaramar falala ba ce. Idan ka yi aiki na alkhairi wanda za a yafe ma zunubi, sai aka sami kuma a shekarar baka da zunubi.
Gaskiya ne. Na'am.
To ba fa kenan za a ce to tunda baka da laifi, baka da kankarar zunubi, baka kuma da lada ba, a'a. Sai kuma a nanka maka ladanka na cewa an zo a yi maka wani aiki an tadda babu, saboda haka bari a ɗora maka ladanka a kuma inda ka tara.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya amfanantar da mu, ya ƙara sa mana kwarjini a cikinmu, ya kuma ƙara ba mu sa'a a rayuwa.
Amin.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana son mutane. Su waye mutanen da Allah yake so? Su ne mutanen da matsalar mutane ‘yan uwansu musulmai ta zama matsalar su. A waɗannan mutanen Allah yana son su. Domin me? Domin duk wanda ya wakilci Allah subhanahu wa ta'ala akan wani aiki wanda Allah ne zai yi ma bawan, shi bawan ya wakilci Allah ya yi ma Allah wannan aikin akan bawan, to Allah yana matuƙar son wannan bawan Allah.
Na'am.
To su wane ne waɗannan mutane? Su ne waɗanda suke sauke ma bayan Allah wani raɗaɗi na masifa ko na bala'i wanda ya samu waɗannan bayan Allah suke kai ƙarar shi zuwa ga Allah, su kuma Allah ya ba su abin da za su kashe masu wannan suka kashe, to falalarsu da ƙimarsu a wajen Allah tana da yawa. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk rana ta duniya wadda za ta fito akwai mala'iku da Allah subhanahu wa ta'ala yake saukarwa guda biyu daga sama, ɗaya aikin shi addu'a, ɗaya ma aikin shi addu'a, sai dai addu'ar ta sha bamban. Ya addu'ar ta sha bamban shine ɗaya zai sauko yana addu'ar cewa duk wanda yake ciyarwa, yake taimako da dukiyar shi, yake ba bayan Allah abin da ya fi ƙarfinsu ya fi masu ƙarhin shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ka haɓaka mashi dukiyar shi kuma ka taimake shi.
Amin.
Sai akasin shi kuma, ɗayan kuma yana cewa waɗanda suke ƙanƙamo, suke ganin cewa wayansu da dabararsu shine ya ba su wannan dama suka tara abin da suke suka riƙe suka matse suka hana, to ya Allah ka matse masu suma.
Amin.
To ashe kenan kun ga ɗaya yana fatan alkhairi ne, ɗaya kuma yana maka fatan abin da ka shuka ka samu.
Wannan gaskiya ne.
To kowa ya sani wannan shekara shekara ce ta tsanani ƙwaran gaske.
Na'am. Na'am.
In kai a jikinka ba ka da tsananin, to a cikin ‘yan uwanka na jikinka akwai waɗanda suke cikin wannan tsananin.
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Saboda haka idan Allah ya yassare maka, ba rawa kai mashi ba, ba wata bajinta kai mai ya yassare maka ne, haka ya ga dama ya yassare ma. To saboda haka kai ma Ka yassare ma wanda kake ganin za ka iya yassare mawa. Wannan ita ce ukuwa islamiyya. Da kaji ana cewa mu zama ‘yan uwa, mu zama tsintsiya, mu zama masoya na juna, to wannan ita ce soyayyar. Duk yadda mutum zai ce yana son ka, matuƙar baya taimakon ka, to ba a yake.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
In ko har son ka yake yi, to shine ya taimake ka abin da baka iyawa.
Na'am. Gaskiya ne.
Za ka samu bayan Allah wani ɓangaren suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari, amma kuma Allah bai hana su abin da yake ba su ba. Wasu kuma sun ƙi ƙoƙarin, ba su yin, amma kuma Allah kuma duk da ba su yin dai ba su taran ba. Ashe kenan yin ba shi ba ne yake sa a rasa, kuma ƙin yin ba shi ba ne yake sa a samu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, sai mun taimaki kanmu da kanmu, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake mu. Ya za a yi mu taimaki kanmu da kanmu? Shine Allah yana saukar da falala daga sama saboda ɗauke ma wani bawa daga cikin bayin shi masifa. Kila akwai wani domin shi kawai sai Allah ya ƙi ruwa, saboda an saba mashi, an bashi cikin bala'i da masifa, ana ɗauke mai wannan abin sai kaga Allah ya kawo falalar shi. Girman shi da matsayin shi a wajen Allah ya wuce yadda mu idanuwanmu suke kallon shi. To ashe tunda idan ka bai iya gano maka wane ne wannan, to kawai sai ka rihe ido kawai ka kamo. In Allah ya taimake ka, ka kamo da shi. In Allah bai sa ka kamo da shi ba, to wanda dai ka kaman ai yana daga cikin waɗanda Allah ya ce a taimaka. Saboda haka na tabbatar da cewa ba ni kaɗai ba, ba ku kaɗai ba, ba waɗanda ke jin wannan sautin kaɗai ba, kowane ne kai yanzu, kai kaɗai ka san abin da kake ji a ranka na tsanani da wahala da shiga ƙanikayi. Da
Na'am.
idan masifa ta talauci ta ishi mutum a gari, to tashi yake ya koma ƙauyensu don ya san ba yunwa, akwai rogo, akwai dankali, akwai makani.
Allah ya kiyaye. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kuma yanzu bala'in sai ya sa na ƙauyen ne suke gudowa suke dawo gari. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kun ga kenan ashe wani bala'i ne wanda ba mu san meye yake nufi ba. In ka je ƙauye ko baka ci shinkafa da taliya ba, za a kwaɗanta rama, ɗebowa ake a gona, iyaka a sai kuɗi. Za a tugo rogo, an gane ko? Waɗannan abubuwan su ne abubuwan da yanzu za a ga sun addabi mutane. Kana da gonarka, a nan kake samu ka ci abinci, amma kuma gonar ba ta zuwa. To kana ji kana gani yunwa za ta cire ma hannu, za ta cire ma wannan hannun, za ta cire ma wannan kafar, ta cire wannan kafar, to ya kenan? Ku sani cewa bala'i yana sa mutum ya ci abin da ma ba halas ɗin shi ba ne. Bala'i yana sa mutum ya ci abin da ya tabbatar guba ce za ta ba shi matsala, amma gubar yunwa yana ganin tafi matsala fiye da wannan abin da zai ci. To ashe kenan ‘yan uwa musulmi, kuma kalla mu gani, shin menene yake hassala mu, yake kawo mana irin waɗannan matsaltsalin?
Na'am.
Na farko za mu iya cewa kawunanmu.
Gaskiya ne.
Domin idan kowa nan ya gyara kanshi, muka daidaita kawunanmu, muka yarda cewa matsalar tamu ce kuma mu za mu gyara ta, to wallahi za mu zauna lafiya.
Insha Allah.
Domin ai da muna cikin ni'ima da kwanciyar hankali da walwala da ƙarin arziki. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙaro mana arziki. To tunda ko muka ga ya canza, to dama sharaɗi ne. Allah baya canza ma al'umma da wata ni'ima sai al'umma sun canza daga yadda suke bin Ubangijinsu. To saboda haka abubuwa ga su nan a ƙasa, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, la tu'addu wa la tuhsa. Saboda haka to kowa ya ta kanshi. Wannan matsalolin me ya janyo mana su? Sai mu zauna mu yi nazari, mu gano eh, akwai abu kaza yana daga ciki, kaza kuma zai iya janyo mana shi. To ya za a yi mu magance waɗannan abubuwan? Shi mumini mutum ne mai fikira, ba da ya ga wuta na ci ba kawai zai ce ku te ku kashe ta. A'a, tunanin shi me ya haddasa wutar.
Za ku iya ku ta zuba mata ruwa, tana sama tana ƙasa, tana sama tana ƙasa. To tunda fayif ɗin kananzir ne daga can ya faso yake zuwa nan, ya za a yi ku kashe ta? Amma da kun koma can inda yake kuttowa ya zo inda ba a sa shi ba, da kun daɗa can, komin abinta dole ta mutu. To amma har yanzu mutane ba mu shiga taitayin mu ba, muka gano cewa menene matsalar da ke damun mu. Idan ka kalli ƙasanmu Najeriya, wata ƙasa ce wadda in ka juya ta nan ta baka fari, in ka juya ta nan ma ta baka fari, duk inda ka sa ta gaba ne. Idan ka ce ɓangaren mutanen gama garin mutane misali waɗanda ba su riƙe da madafin iko, sai ka laifin nasu ne. In ka koma wajen masu madafin ikon, ka ga laifin nasu ne. In ka koma wajen maluma, ka ga su ma da nasu contribution ɗin. In ka koma wajen ɗaliban, ka ga mu ma da irin namu contribution ɗin da muka ba da. To wai ina matsalar take ne? Ina matsalar take? To ya kamata kowa ya je ya nazari ta ina ake gyara irin waɗannan. Ai da ba haka muke ba ko? To ya zama dole wajibi ne kowa ya je ya nazarin ta ina ake gyara irin waɗannan matsaltsalin, sai a gyara. Haka zalika kowa ya je ya nazari wai yaya ne ma ya kamata ya bi Allahn shi. Wallahi duk san ka da Allah, duk san ka da manzon Allah, idan baka samu ɗumanina ba, kana ji kana gani za a hana ka duk abin da ake yi a bauta ma Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da aka kawo farillai na sallah sai da aka sa natsuwa. Kowa ya sani idan ya sallah babu natsuwa da sallah. To sallah ɗaya za ka yi a cikin farilla wadda take guda biyar, in kai ɗaya ba natsuwa ba ta, in kai ta biyu babu natsuwa ba ta, in kai ta uku babu natsuwa ba ta. To ina ga kuma musuluncin ɗungun kana yin shi ba natsuwa. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a muna wasu irin shekarkaru waɗanda suka kusa ko kuma suka zo, waɗanda suke nuna mana wasu alƙalima na cewa lalle mawuyaci ba a yaudari musulmi ba. Saboda haka musulmi ba dofilo ba ne kuma ba ƙauye ba ne. Dole ya zauna ya wayar da kanshi, ya gano cewa ta ina ake so a yi wasa da hankalin shi, ta ina ake so a yi mashi wayau, ta ina ake so a yi mai dabara. Mu sani, kamar yadda na faɗa, musulmi ba ƙauye ba ne. Idan ka ga musulmi ya mai da kanshi ba ƙauye, to ya aje koyarwar musulunci ne, ya ɗauki son ran shi da son zuciya. To daga nan kuma sai ya zama ba ƙauyen ƙayau, saboda baya amfani da abin da magabatan baya suka yi amfani domin sun gama mana komai. Ashe kenan yana da kyau ‘yan uwa musulmi mu kula, mu lura menene yake haƙƙi wajibi akan musulmi. Ku kalla ku ga matsalolin da suka samu zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, rashin mulki, rashin gwamnati, rashin abin da ya kamata a hannun musulmai, ya suka kasance? Ya suka kasance cikin halin ha'ula'i shi suka kasance. Sallah ba a kira sai a lungu, ba a yi sai a lungu. Akwai wasu bayin Allah guda biyu, da mai kuɗi da kuma fitinanne, kowa na shakkar su, kowa na shayinsu, Umar da Umar, da Umar ɗan Abu Jahal da Umar ɗan Khattab. Manzon Allah ya ɗaga hannu ya addu'a ya ce, ya Allah ka azarta musulunci da ɗaya daga cikin umaran nan guda biyu. Sai Allah ya azurta shi da fitinan nan, ba kuma mai kuɗin ba. Sai ya zama da idan ana hijira sai dai a yi suf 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 a fice, in za a yi gabas sai a ce yamma za a yi. Amma da ya zo shi shela ma ya yi, ya ce Umar ɗan Khaɗɗabi na musulunta, ya yi kalmar shahada kowa ya ji, a inda kuma ba ta faɗo. Sannan ya ce to zan yi hijira da ni da manzo, za mu tafi guri kaza, za mu bi hanya kaza. Me son matar shi ta kaba, to muna kan hanya ya bi mu. Me son uwa ce maraici ya bi mu. Me son ‘ya'ya su zama marayu ya bi mu. To wa ya bi shin? Wa ya bi shin? Kun ji an ce an bi shin? Ba a bi shi ba. Ashe kenan ta wani mawaƙi na Hausa da ya ce mai tsoro baya gwaninta, wai ran Umar nawa ne? Ɗaya ne ko? To kai ranka nawa ne? To da Allah Mu janyo abin mu sa a jikinmu. Shin shirinka da rashin faɗarka zai sa ka kai gobe in kwananka sun ƙare? Da Allah, nawa ne suka mutu akan gadon bono, ga taushi, ga fulo, ga rufa, ga komai, amma sun mutu. A Khalid bin Walid cewa yi Allah ka hana idan uwan matsoraci bacci. Da ya keta wata sahara, ana cewa duk wanda ya keta saharar, ko da ba a yaƙi da shi ba, ba zai lagiya ba. Shi yana ketawa sai ya ji labarin wannan labarin, sai ya ce to hutun ma da za a yi na kwana ɗaya an fasa, a tawagar shi su tashi kawai a ci gaba da yaƙi. Aka yi yaƙin kuma aka ci nasara, kuma ya dawo. Shine yema addu'a, yi wannan addu'a, ya ce Allah ya hana idan duk wanda ta yi matsoraci ma, ba wai matsoracin ba, wanda ta yi ma Allah ya hana idan ta bacci. Dan Allah ku kalla ku gani rayukansu nawa ne. Kawai yaƙini ne da yarda, suna da yarda da gamsuwa cewa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala suke ma. To mu wasu muke ma? Saboda haka duk ta inda ka biyo, to nan ne za ka riski inda sauran rayuwarka nan take. In ajalinka ne ma nan yake. Allah baya taɓa ƙara ma sakan ɗaya in dai lokacinka yayi, sai in shi ya ga dama cikin ganin damar shi. To in ya ƙara ma kuma ba wanda zai zo ya ce ai lokacinka yayi, dan dama ba wanda ya san lokacin, ko akwai? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, a shekarkaru kowa ya sani zaɓe yana tunkaro mu. To dan Allah, dan girman Allah, kowa ya je ya nemi abin da ya tabbatar da cewa da shi zai taimaki wannan addinin namu, shine katin zaɓen shi, ya je ya neme shi. Duk irin wannan ranar muna yin wasu abubuwa ne waɗanda suka shahi me, suka shahi yankan layya, sadakan nama. To mun yi, mun yi, mun yi shekaru, amma har yanzu dai muna ƙara tunatar da ku, ku ƙara ba da wannan tukwicin domin ku nemi albarka. Har yanzu ba mu ji wanda aka ce ya raba ragon biyu ya kai ma makwabcin shi rabi ba saboda bai yanka ko kaza ba, amma dai muna ƙara faɗakar da ku a ƙara kulawa da wannan. Amma wannan yana da matuƙar fa'ida, domin idan kai wasa ga ragon naka ma a tsaye, wallahi tashin hankali sai ya hana ka yanka ragon. Ga tashin hankali, wake ta soyayyen nama ma, ba ma ragon da ba a yanka ba, ko ba haka ba ne? San ma tsallake shi ake yi a gudu don a tsira da rai, ba wai ai ma rayuwar ta goma shi ba. Ashe kenan yana da kyau ƴan uwa musulmi mu kula, mu kula. Wani masifa ne wadda wallahi bayan ƙwazon mu sai kuma mun haɗa da addu'a. Kai ne kana talaka baka san waye ke jagorancinka ba. In nan an tallabo ka, nan a tallabo ka, nan a tallabo ka, nan a tallabo ka. Kamar yadda na faɗa, ba shugabannin ba, ba mabiyan ba, ba malaman ba, ba ɗaliban ba, ba jami'an tsaron ba, ba kuma wanda ake tsarewa ba. Don Allah ku kalla mu gani wannan masifar da me te kama. Abinda wanda zai kare rayuwarka kuma yana tsoron ya fito ya kare ka, saboda abinda zai kare ka akan shi yafi ƙarfin shi. Abinda zai kare ka akan shi yafi ƙarfin shi. To Allah ma ba cewa yayi baya ɗora ma rai abinda ba ta iya ɗauka ba. Kai, duk jarintarka, duk yadda kake ganin ka isa ka iya, idan abin da ya zo wanda ya fi ƙarfinka, dole kake neman kai kuma ta ya za ka yi kai ma ka fi ƙarfin shi. Ba wai ka fi ƙarfin na saura ba, ka fi ƙarfin naka. Yasa ku kalla duk magabata idan za su yi addu'a ta neman gafara cewa suke rabbi gifirli, su suke fara neman ai magafara sannan su ce da saura. Ashe kenan ba ka iya tunkuɗe ma kanka komai, to ko ba wanda ko zai tsaya ka tunkuɗe mai nashi. Duk wanda ya gaza sauke kayan kanshi, kuna ganin shi ne zai kama na wani ya sauke? To ashe kenan ya kamata mu yi nazari, mu yi dogon tunani. Mu ba wayayyu ne, addinin musulunci ya sanar da mu abubuwa masu yawa waɗanda suna da fa'ida ƙwaran gaske. Saboda haka wannan katin zaɓen ina nanata mana wallahi yana da muhimmanci ƙwaran gaske, don mun ga muhimmancin shi a shekarun baya. Kuma ko yanzu za ka buɗe banki da shi, za a ce ka kawo shi a baka tallafi, za a ce ka kawo ai ma kaza, ai ma kaza, ai ma kaza. To balle kuma in zaɓe ya zo. Kaga kenan kana da rajin ka zaɓi wanda kake ganin shine zai baka dama ka yi addinin da ya kamata. Wallahi duk wanda ya mutu bai yi addini daidai ba ko to ba ya da uzuri a wajen Allah.
Saboda haka mu bi hanyoyin da Allah zai taimake mu, mu yi addinin nan. Ɗan inda muka samu tasgaro sai mu roƙi Allah ya gafarta mana, ya cika mana, ya kammala mana. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya haɗa mu da alkhairi. Da haka mun gane ko wannan katin zaɓen da na ce kati ne mai muhimmanci, ko ba komai zai taimake ka wajen tafiyar da rayuwarka ta yau da kullum, kamar ID card ɗinka ne. Sannan zai baka wasu fa'idoji da yawa. Sannan dole ne mu zo mu taimaki kanmu da kanmu, domin Allah ba zai sako mala'iku daga sama ba ya ce su zo su canza mana abin da mu muka ɓata shi. Saboda haka dole ne mu yi nazari, ‘yan uwa. Mun dai gano duk inda nake so in kai tunaninmu, to tunaninmu ya kai. Mun gano cewa yanzu dole ne mu tashi tun daga ƙananunmu, manyanmu, shugabanninmu, malamanmu, nan za su yi ta kakkadi a kanmu. Duk abin da ya taso a ce mu je mu yi, mu je mu yi, mu je mu yi, to muna ƙara cewa mu je mu yi. Ka yi ka adana abinka, ka yi ka adana abinka. Cocilarka ce mai haske wadda za ka haska abin da zai zama maka fa'ida. Kai za ka haska, ka hasko menene zai taimake ka, ya taimaki addininka. Domin duk abin da ya taimake ka kai kaɗai bai taimaki addininka ba, to wataran kuma kai zai wahalar kuma ya ƙyala addinin yana rayu. Amma abin da ya taimaki addininka kai tsaye ko bai taimake ka ba, ya taimake ka. Ku ƙaddara abin da ya taimaki addini zai tsallake masallatai, za ka zo ka sha fanka ba ko kwabo, za ka ga haske ba ko kwabo, za ka ga wannan, za ka ji wannan, za a faɗa ma wannan, duk a sadaka fi sabilillah. Ashe kenan abin da ka yi na alkhairi ne ya dawo ya jawo ya jawo ya jawo maka wannan. Sannan inda za ka san matsalar rashin fifita addini a wajen me, a wajen jagoranci shine ko a 'ya'yanka ka ce jagoran islamiyyan 'ya'yana shine wani, in bai damu da sallah ba, wallahi tallahi ba za su riƙa yi ba, ko ba za su je islamiyyar ba. To me yasa? Saboda bai damu da ita ba shine zai sa wani yayi. A wata rana ana zaune aka ce ma wani bawan Allah, a suwaye nan waje ba su shigo masallaci suna sallah ba? Ya ce wasu yara ne. Sai ya ce yan, sai ya barbara za ya ce to da kai da su duk yaran ne, ku tashi ku tafi. Ashe shekarun shi ba su fa'ida mai komai ba. Saboda haka mai hankali shine wanda yake gane abin da zai amfane ni yau, ya amfane ni gobe, ya kuma ci gaba da amfana bayan bayana. Domin ai in kai ka mutu, ‘ya'yanka na nan. In ‘ya'yanka sun mutu, jikokinka na nan. Akwai masu yi ma jikokinsu ma plan na su rayu cikin aminci. To kai ma ‘ya'yanka plan a addini ya fi kai masu plan a tarin duniya. Domin duniya tana ƙarewa ma a hannun mai ita tana ƙarewa ta bashi kuma a rayu. Amma halin kirki, halin mutunci, taimakon addini, wannan abun komin shekarunka bayan ka mutu sai an riƙa tuna ma jikokin jikokinka domin ka ban masu arziki. Masu kuɗi nawa aka manta, sai dai in sun yi wata kasassaɓa a riƙa tunota. Masu kuɗi nawa ake tunawa ‘ya'yansu, jikokinsu ma, wasu ma jikokin ma ba su san su ba, ko kusan kusan su sani ba su sani ba. Amma kuma cikin ikon Allah yanzu he gashi ana cewa in kuka gaji halin ubanku za ku yi mutunci, in kuka gaji halin ubanku kuna wai wani uban namu, a ce baban wane da wane da wane, wancan kakanka na biyar, sai a ce mutumin kirki ne. Da Allah baka san shi ba, amma za ka ji daɗi. Amma da Allah ina da za a ce kakanka na 10 tiƙeƙen narkeken mutumin kawai ne, wallah wanda ya gaya ma wannan ya gama ci maka fuska. Na 10 ma, mu mun yi misali a na 5 ne ka ji daɗi, to an tsallake an kai na 10, kai kan ma a ce ba mutum, a ce maka ba musulmi ba ne, sai ka ji ƙaiƙayi a ranka da ma a ce musulmi ya zama. Kuma ka san hakan abu ne mai sauƙi ya kasance. Saboda haka mutane ku yi nazari, a ƙasar nan tamu ta koma tana haka. Me take haka ba mu sani ba, Allah kaɗai ya sani. To amma duk abin da za mu iya yi na ba da gudunmawa gare mu domin addininmu da zuri'anmu da iyayenmu da garinmu ya zauna lafiya, to mu yi wannan bakin ƙoƙarin, Allah zai ba mu mafita. Duk wanda ya nemi mafita wajen Allah, to Allah shirye yake da ya ba shi mafitarsa. Wanda kuma duk ya tsaya sakaf, ina mai tabbatar muku da cewa sanda Zai fara tunanin bari in tashi in kazar-kazar, to kazar-kazar ɗin ya ƙare. Saboda ai da ka koma lahira kuma ai shikenan, ɗan saƙo ya dawo ba sai karɓa ba. To dukkan mu nan kowa saƙo ya anso. Saboda haka kowa ya shirya baya da saƙon shi. Ni zan ba da nan, kai ma da kake kallo na zaka ba da naka. Saboda haka ya ka riƙe, ya ka alkinta, ya ka iya, to ka dai yi kaffa kaffa. Yadda ka anso shi lafiya, to ka maida shi lafiya. Yadda ka riƙo shi lafiya, to ka riƙe shi cikin lafiya, kuma ka isa da shi da ƙoshin lafiya. Wannan shine saƙon da ya kamata kowa da ya zo da ya anso to ya maida abin shi haka. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ba zan manta ba, a mutanen kirki da yawa sun gabata, kuma duk in suka tara mutane ko mutane suka taru irin haka, babban abin da ake fara gaya masu shine ku bi Allah. Duk wanda ya ƙi bin Allah to kan ma ka sa ran zai ma biyayya. Duk wanda ya ƙi bin Allah ba zai bi ka ba. In ko kaga ya bi ka to ɓanna ce, to kuma ba kai ya bi ba, shaiɗan ya bi. Amma duk wanda ya bi Allah to ba fa kai zai bi ba, domin zai bi Allah ne dan Allah ya ce a bi shi. Zai bi gaskiya dan zamanta gaskiya ba dan kana cikin ayarinta ba. Zai yi daidai dan zamanta daidai ba dan kana cikin yin daidai din ba. Haka ake son kowane mumini ya kasance. Zai yi abin da ya kamata dan ya kamata, ba dan wai iyayen gidan shi na cikin wannan abin ba, ko ba dan mahaifin shi ne jagoran wannan abin ba, ko ba dan ‘ya'yan shi da ke taimakon shi su ne akan wannan. A'a, zai yi abun ne don Allah. To sai kuma Allah ya yi abun dan ya yi dan shi. Domin ko ka yi dan wani, ai sai Allah ya ga dama abun zai tabbata ko? Idan bai ga dama ba fa, ba zai tabbata ba. Saboda haka dole ne, wajibi ne, duk abin da ƙasanmu ta ce mu yi zai ba mu fa'ida, to mu yi ƙoƙari mu yi. Domin idan kuka kalla, Kiristoci abokan zamanmu a wannan ƙasar ba su da wasa. Don ma ban mantawa a baya, akwai lokacin da za ka ji wasu fastocin suna cewa ma duk wanda zai shiga cocinsu sai ya nuna katin zaɓen shi. Duk zuwa ake so a murƙushe, ba su za su danna kansu ba. A'a, me ake so a danne? Musulmai. In aka danna musulmai, ba an danna musuluncin ba? An danne shi. To saboda haka da Allah, wannan ra'ayin da nike jin wasu ɗaiɗaikunmu suna yi, wannan kuskure ne. Zai iya yiwuwa sai bayan an rihe kuma tunaninka ya canza, ko abin da aka fito za a yi ya canza, kuma ka ce dama na yi. Wannan kuskure ne, ƙeya ce daga bayan zance take. Saboda haka ka yi abinka ka aje, ranar da tunaninka ya canza ko saura minti kaza.